Amfanin tauna ƙwayar kanumfari a jikin ɗan adam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa jama'a, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. A yau za mu kawo muku wani abu mai matuƙar muhimmanci a wannan tasha, wanda muka masa taken amfanin tauna ƙwayan kanamfari a jikin ɗan adam. Da farko abin da ake so ka samu shine ka samu kanamfari ƙwaya biyu, ka tauna a hankali saboda yana da zafi sosai, sai ka haɗiye shi. Idan ka haɗiye, abubuwan da ya kamata ka sani dangane da tauna wannan kanamfari da ka yi shine yana matuƙar amfani a jikin ɗan adam, kuma ba kowa ya san meye maganin shi ba, ko ba kowa ya san muhimmancin shi ba. A yanzu sai a gyara zama domin kawo muku kaɗan daga cikin wasu fa'idoji da tauna kanamfari yake da shi. Na ɗaya, yana ƙara ƙarfin garkuwar jiki ta hanyar yaƙar ƙwayoyin cututtuka da suke karya garkuwar jiki. Na biyu, yana taimakawa wajen narkar da abinci, musamman ga waɗanda suke da matsalar kumburin ciki ko taurin bahaya kamar basir, ulcer ko tsutsar ciki. Ana so bayan ka haɗiye ka sha zuma ko da cokali ɗaya ce. Abu na uku daga cikin irin wannan fa'idoji da tauna kanamfari yake shine yana maganin tsatsa haƙori, ciwon haƙori ko haƙori mai kogo, ma'ana ɓangaren masu fama da lalura ta ciwon haƙori kenan. Na huɗu, yana ƙara lafiyar hanta da kare ta daga kamuwa daga cututtuka. Na biyar, yana rage raɗaɗi ko zugi, sannan yana rage kumburin ciki. Na shida, yana warkar da ciwon gaɓoɓi da ciwon kai, ana shafa man kanamfari a wajen da yake ciwo. Yana maganin infection, na bakwai kenan. Sannan na takwas, yana sanya ƙamshin baki, musamman idan an haɗa shi da na'ana ko girfa. Yana ƙara ƙarfin mazakuta da jimawa lokacin jima'i idan an haɗa shi da namijin goro ko da tamtam. Idan mutane suna buƙatar tambaya dangane da wannan abu, dangane da fa'idoji na kanamfari, ƙofa a buɗe take a comment description, kuna iya yin tambayar ku a duk lokacin da muke online, za mu ba ku amsa. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki, domin ta haka ne zai amfana, ta cikin group na Facebook, group na WhatsApp, group na TikTok ko ɓangaren TikTok kenan. Ana iya amfani da waɗannan abubuwa domin sadar da saƙo ga 'yan uwa musulmai. Mun gode, sai mun haɗa bidiyon mu.